Gari ma dai na ga gata wajen uwar gida, yanda na saki jikina da ita sai ita ma ta sake yarda da ni 100%. Dan har bari na tai na je wajen su yar dabas inda suke ta sunna kai ba sa son mu haɗa ido, sai suka bani mamaki. Amma sai ban nuna ba dan na lura kunyata suke ji. Ni ma dai a kunyacen nake da su, amma sai na dake tamkar ba ni ba. Nan ko kasan zuciyata a matakar tsorace nake da kowa na gidan. Nakan danna zuciyata bana kukan zahiri sai na zuci. Tunanin iyayena da su Firdausi yasa yana sake gallabar zuciyata. Tun a yammacin ranar na ga ana ta shigowa da drinks da wasu kayayyaki a kwalaye. Tsoro ya sake kama ni dan fa tabbas da gaske wannan shidaniyar take yi. Ci gaba nai da neman tsaron Allah da sharrin kowannensu a zuciyata. Washe gari aka tashi da shirin baiko kamar yadda uwar gida ta faɗa. Tun da rana manyan hajiyoyi suka fara isowa gidan, abin idan ka gani zaka zata tashin hankali. San ban yi tunanin wannan kazantar ta yi girma da yaduwar haka a cikin al'ummar musulmai jinin Hausawa Fulani ba. Wanda ma baka taba zato ko tsammani ba sai ka gan shi a wajen. Yara ƙanana, 'yan mata, duk an tsunda masu wannan kazamar harka, mafi yawan su kuma saboda abin duniya ne. Gashi idan kana sauraron hirarrakin su zaka fahimci sanadin waya suka haɗe da hajiyoyin a yanar gizo. Ban san hawaye sun fara wanke fuskata ba sai da na ji ɗigarsa akan hannuna ne saurin gogewa ina haɗiyar rai. Kowa ya ganni sai ya yaba mu ƙoƙarin hajiya, suna kuranta ta wai ta more dan ina da karuwan jiki, duk da ba wata kyakkyawar bace a fuska kuwa. Wasu mata kuwa su biyu sai hararata suke. Ni ban sani ba ashe matan hajiyar ne, wai sunan kishi na suke yi. Kai jama'a, Allah kai mana tsari da asararriyar rayuwa dai. An min wankin kai sai ka ce wata amaryar da ta samu miji, sannan aka kawo mai kwalliyar da za ta min. Ban san yadda zan misalta muku dimbin tashin hankalin da nake ciki ba a wannan lokacin har aka gama kwalliyar. Duk wannan shiri da ake yi, bikin zai gudana ne bayan sallar isha'i, amma abin da zai baka tsoro babu wanda na ga yayi sallah a cikin su ko ma ambatar a bakunan su. An kawo min wata riga mai kyau da zan saka har da takalma da sarƙa da nake zaton tagwalce, dan kyawun ta a ido kawai ya isa ka shaida hakan. Dakatar da su na yi akan ina son sai na yi sallar isha'i, da mamaki kuwa sai na ga abin ya ba su dariya. Ni dai ban kula su ba, na je na yi sallah ta. Bayan na idar ne na duba takardar da saurayin nan ya bani ɗazun da rana a ɓoye. Bayanin da na ga yayi a ciki ne ya saka ni miƙewa da sauri. Kaya na buɗe durowa ɗin uwar gida na ɗauka na saka tare da gyara jikina tamkar ba ni ba. A yanda na fito, in ba sanin kai min na tsiya ba, ba za ka taɓa gane ni ce ba, balle dama tun da aka yi min kwalliyar babu wanda ya ganni a cikin sa har uwar gida. Cikin taimakon Allah na fito falon, cikin su ina taku da yauki, na saki jikina tamkar nima irin su ce. Duk da na fahimci wasu suna min kallon rashin sani, amma harkar ta wayewa ce, sai kowa ya amshe ni ba tare da bincike ba. Uwar gida ta miƙe akan za ta je ta fito da ni, hakan yasa wasu manyan mata suka bi ta ɗakin. Suna shiga matar gidan na wutar gidan na ɗaukewa baki ɗaya, a jikina har rawa yake. Na ijiye takalma da jaka tare da sarƙar da na sa ta gwal da uwar gida, na fito na da lalube, don dama a hanyar ƙofar fita na zauna kamar yadda saurayin ya shawarce ni. Ina fitowa ko ana kama hannuna cikin raɗa ya ce, "Karki damu, ni ne." Ban san inda muke jefa kafa ba, kasancewar gidan babban gida ne. Mai da wutar da aka yi ne ya saka gaba na faɗuwa. Ni da shi duk muka ja burki ba tare da mun shirya mu hakan ba. Surutai muka fara jiyawa wanda da alama ni suke nema. Wasu na faɗin ta gudu, wasu na cewa ai da alama wata baƙuwa ce da ta shigo ta sace ta ko ta kuɓutar da ita. Dama su ba su yarda da bakuwar fuskar ba. Cikin hanzari ya ja hannuna muka fada ɗakin mai gadi da ke a bakin gate. Hawaye kawai nake, jikina na rawa. Duk badarin nema na da suke yi muna jiyo su. Wata na ji tana tambayar uwar gida ko ina Sani. Uwar gida ta ce tun da rana ta tura shi can wani ƙauye dan ya bar gidan ma, ta ce ya kwana a can, da safe ya dawo. Kallon su na idan da alama na lura shi ake nufi kenan, wasu sun fara zargin akwai saka hannunsa. Tun suna ɗaukar neman na wasa har abin ya fara caza musu kai, don haka suka rabu aka bar kalilan a cikin gidan. Ɗaukar kowa na fice saboda sun iske gate buɗe. Saurayin ya ɗan leka ta window, sai da ya tabbatar babu kowa kusa ya min nuni mu je. Hijab ya bani na saka. Ta bayan ɗakin mai gadin maka iske tsani, duk da tsawon katangar nan haka na hau tsanin nan. Ga tsoro na ci na, ga hawaye. Da taimakon sa maka dira can baya, da yake ta can ma ya saka tsani, kuma akwai abokinsa da ke tsaye yana jiran mu. Duk na ji ciwo a jikina, amma sun tashin hankalin da nake ciki bai sa na damu da ciwukan ba. Babu bata lokaci muka bar wajen, muna matsawa muka jiyo hayaniyar su uwar gida suna faɗin tanan ta biyu. Ku ga fa har da tsani, aiko tabbas akwai waɗanda suka taimaka mana ta gudu kenan. Budar bakin wata sai na ji ta ce ko dai su yar dabas ne. Ba mu jiyo amsar da uwar gida ta bata ba, mai adaidaitar da suka saka ni ciki ya jaye gaba. Na damƙe jakar da Saurayin ya bani a jikina sosai, ina ci gaba da yin hawaye. Yanzu kuma ko ina zan dosa kenan? Wata zuciya ta ce, Bilkisu, duk ki bar wannan guje-gujen, ki bi shawarar zaɓi biyu. Ko dai ki miƙa ganki ga 'yan sanda, ko kuma ki nema gidan 'yan uwan mahaifinki ko mahaifiya ki je ga wani. Idan sun riƙe ki shikenan, idan sun nuna ba za su iya ba sai ki san mafita. Wannan shawara ita ce ta yi tasiri a raina. Ko da mai Nafif ya tambaye ni, ba tare da na shirya ba na faɗa masa unguwar da zai kai ni. Gani na ya tsaya da Nafif ɗin yana kallo na. Hajiya, kin san ko me kike faɗa? Unguwar nan gaskiya tana da nisa ne, kuma wanda ya bani ke ya ce min tashar mota zan kai ki. Hawayen fuskata na share, murya na rawa na ce, ka taimake ni bayan Allah, ka gani mace ce. Tashar mota ko waje ne mai hadari musamman da daddare, amma unguwar da za ka kai ni yanzu akwai wanda na sani, wajen ta zan je kafin safiya idan Allah ya kai mu. Gaskiya Hajiya, ba zan ɓoye miki ba, a daren nan ba zan iya zuwa har can ba. Yanzu idan mun tafi sai mu kai 10 na dare ba mu isa ba. To yaushe ne na ijiye ki har na jiyo ni kuma na dawo gida? Ki dai faɗi wani wajen bayan wannan ɗin. Shikenan, nagode ne maganar cikin jan majina ina sharta hawaye. Zuwa can wani tunani ya sake faɗo min, bara in je gidan Inna Zainaba ko arzikin kwana ɗaya ta min. Da safe sai na doshi gidan Baba Manu ɗin da na niyyar zuwa. Duk da dai bana zaton samun alfarma daga ko ɗayansu, amma zan gwada. Ƙarya zan ma yanke hukunci akan gaibu. Sake faɗa masa unguwar da za mu yi na yi, don haka ya tada Nafin muka ci gaba da tafiya. Sai yake ce min to ai shi ma can ne ma unguwarsu. Wani daɗi ne ya kama ni, don dama dai ba wani iya gane gidan Inna Zainaba ɗin zan yi ba. Sai na haɗa da tambaya.
Shiru muka yi na wasu mintuna, lokaci-lokaci ina ci gaba da sharar hawaye na. Muryar sa na kawo yana cewa, baiwar Allah, ki bar kukan nan, ita rayuwa duk jarabawa ce, haƙuri kawai ke sa a cimma buri. Da alama dai wanda ya saka ki a keken nan mijinki ne ko? Shiru na masa ban tanka ba, jin haka shi ma sai ya tsuke bakinsa. Mun dan ƙara tafiya na sake jiyo shi yana faɗin, daidai ina zan ijiye ki baiwar Allah? Muryata a dadashe saboda kukan da na sha ce ka ce nan unguwar kake ai kai ma. Dan Allah ko ka san gidan Dogo kafinta? Da sauri ya jiyo ya kalle ni, bakinsa har harɗewa yake wajen faɗin, can gidan zaki je? Eh, na faɗa cikin mamakin razanar da na ga yayi. Yace kai to ai babana ne Dogo kafintan Hajiya, dan Allah ko zan iya sanin ke wace ce? Gidanku ne? To ko dai yayi Sha'aibu ne? Ikon Allah, tabbas ko kin canka daidai. Sha'aibu ne kuwa. Wace ce ke dan Allah, daga ina kuma? Murmushin yaƙe mai haɗe da takaici na ganin yadda taɓarɓarewar zumunci ta sa ko juna ba mu sani ba duk da kusanci mai ƙarfi da muke da shi. Shi kansa sunansa kawai nake ji a bakin innata, amma ban taɓa ganin sa ba a ido. Da wahala ka sani, sai dai ban san ko ka san Asiya gurguwa da ta rasu kusan shekara 1 kenan. Tabbas na san ta, dan gwaggona ce ma ai, tunda kanwar innata ce. Murmushi na yi mai ciwo na mai da kallo na ga wata tukubar mai nama da muka tsaya daidai saitinsa. Maza ne cike da wajen saboda mai shayi da ke gefe, daga can kuma gabansa kaɗan mai doya da kwai. Zaman masu wannan sana'a ne ya mai da wajen dandali har da masu suyar awara. Gaddamar siyasa kawai kake jiyowa a wajen kamar za su fara dambe. Cikin share hawaye na ce, to ita mahaifiyata ce, ni kaɗai ce kuma 'yarta tilo da ta bari a duniya. Ji ne kawai yana ta jero salati da sallallami, na mai da hankali na sosai a gare sa. Cike da tsagwaron mamaki ya ce, yanzu nan dama gu Asiya na da 'ya'yan man ban sani ba, har tambaya na yi wallahi a ran da muka je zana idarta sai aka ce ai bata haihu ba. To ko dai dama ba kya tare da ita? Muna tare kawai na iya ce masa saboda abin da ya tokare min makoshi. Saurin tada Nafif din yayi yana faɗin, kin ga yi haƙuri na tsare ki da tambayoyi a titi, mu je gida duk a yi su. Jazuga. Alhaji, ina baka shawara mu yi amfani da magnet likitan nan. Maganar likitan nan, gara ka ɗauke yaron nan ya koma yin jinya wani waje, mu kuma sai mu fito mu sanar ma duniya ya rasu. A ajiye wata gawar a maimakon sa kamar yanda muka yi na yarinyar nan. Wallahi wannan sabon DPO din bai da mutunci, sannan baya amsar cin hanci ko kaɗan. Kaga dai yau kwanansa 3 kawai da kawowa ko to wallahi har ya lalata wasu ɓoyayyun cases guda huɗu da wancan DPO ɗin ya ci kuɗi a kansu. To kaga kafin ya zo kan bayanan case ɗin yaron ka, gara dai musamman yiwuwa saboda tsaf zai gano gaskiya ta tashi mana mu duka wallahi. Wani irin nishin damuwa Alhaji Lado ya ja ya ce, zan bi shawarar ku, amma lallai na so a ce burina ya cika an kama yarinyar nan, dan shine kai zai kawo ƙarshen wannan case ɗin. In dai dan kama ta ne karka damu, za mu ci gaba da ƙoƙari har sai mun ganta, kuma ba za mu bar ta ba, tunda kaga yanzu kowa zai ɗauka yaron ka ya mutu ne ai. To shikenan yallaɓai, nagode sosai da ƙoƙarin ka, zan shirya mota a daren nan a bar asibitin da Jazuli. Da safe kuma sai ku ba mu sabuwar gawar a maimakon su. Hakan yayi Alhaji, na barka lafiya. Bayan tafiyar dan sanda Alhaji Lado ya ta kai kawo akan zancen tsarin likitan shi ma ya masa, amma fa yana burin a kama yarinyar ko dan ya wulaƙanta ta. Ya ɗauka ma yaron sa fansa. Na ce Duk yanda suka shirya haka aka tsara. Washe gari sai gagawa a zuwan ta Jazuga. Mutane da yawa sun yi farin ciki don ko ba komai sa ji sakat. Waɗanda suka yi ma wannan Muwa kuma mutane ne kalilan, su ma na jikinsa. Mutanen gari dai ko a fuska ba sa nuna jin kunyarsa akan gawa. Haka aka yi zana'idar gawa aka kai ta makwancinta, inda a can bayan fage Jazuga ke ci gaba da jinya. Haka abubuwa suka yi ta shuɗawa, jikin Jazuga na samun sauƙi, sai dai da alama dukan da Bilkisu ta yi masa ya taɓa masa ƙwaƙwalwa. Dan idan abin ya motsa haka zai ta dukan kansa yana wata irin ƙara har sai an bashi maganin barci. Idan kuma ya farka sai ka gan shi normal, sai kuma ya sake motsa masa. Sun je asibiti akan matsalar su ma dai magani suka bashi tare da tabbacin in har ya bi so.
Dalilin sun sanar ma duniya da Zuga ya mutu, dole ya haɗa kayansa da yaransa suka bar garin akan sai komai ya lafa zai dawo. Wannan abu ya sake masa ciwo tare da dasa tsanar Bilkisu mai tsanani fiye da farko ma a zuciyarsa, ya kuma saka a ransa duk randa suka haɗu kashe ta kawai zai yi, kowa ya huta. Jawad duk da ɓacin ran Shahuda da ya fito da shi a rai, hakan bai hana shi zagewa wajen mai da hankali akan aikin da suke son farawa ba shi da su Aliyu abokansa. Duk suna zaune ne a cikin falon gidan da ya kai su. Jawad ya ce, tabbas a cikin satar Kokina akwai lauje cikin naɗi, kuma tare da na kusa da shi aka yi hakan. Bayanan da na samu yanzu haka su ne tare da amaryarsa suka dawo daga ƙasar Colombia. Kowa ya kasa gane yadda har aka sace su babu wanda ya gani. Hakan ne ya saka ni ɗaura alamar tambaya akan wannan matar tasa. Lallai ta san wani abu akai, don a yanda tsarin saukarsa da baro airport ɗin ta kasance babu wani mahaluki da zai iya kutse wajen aikata hakan. Kun san a yanda tunanina da nazarina ya bani an sace sa. Dukansu kai suka girgiza masa cike da mamakinsa, duk da dai dama sun san je maye ne akan bincike da bin kwankwanto. Murmushi yayi yana komawa jikin kujera ya kwanta, sai kuma ya tashi zaune sosai, fuska a haɗe yana tsare su da idanu. Tabbas lokacin da aka faɗi sace sai yana cikin gidansa ne, daga baya aka fita da shi a cikin gidan. Kamar ya kenan je? Allah ka saka mu a duhu, dan ni kam wannan kes ɗin ban fahimci komai ba a kansa. Ta yaya hakan za ta kasance bayan kowa ya shaida Alhaji Kokina lafiya ya fita a jirgi a gaban kowa, kuma ya shiga mota direban sai ya ja shi, kuma ba su tsaya ko ina ba sai a cikin gidansa? Cikin katse sa Hafiz ya ce, ni ka san me na fahimta Jabir, kamar je kana son ka ce mana dai babu wanda ya sace Alhaji Kokina ko kai matarsa ta yi ƙarya da hakan ne saboda wani dalilin ta ko manufa ko? Kai Jawad ya shiga girgizawa ya miƙe tsaye hannunsa goyi duka a baya. Fahimta ta ta sha bamban da taku. Na kula kuma irin fahimtar da sauran jama'a suka yi ma abun kuke yi a yanzu. Tabbas an sace Alhaji Kokina da gaske kamar yadda zancen ya fita duniya ta ji. To waye sace sa kenan, me yasa kuma ka kawo matarsa cikin zancen? Aliyu da ya tsara je da idanu ya faɗa. Murmushi je yayi kai ba tare da ya amsa wa Aliyu tambayarsa ba, ya taka a hankali zuwa gaban window yana leƙa harabar gidan. Gaban window ya leƙa harabar gidan kusan sakan 10 kafin ya jiyo ga su Jabir da suka zuba masa idanu kamar wani majigi. Aliyu, wannan shi nake so ku fahimta ni ma. Ni kaina ina son na san me yasa matarsa ta shigo cikin zargina. Dukansu ajiyar zuciya suka sauƙi. Hafiz ya ce, to yanzu dai za mu tsunduma aiki kawai, sai dai ina ganin jiya lokaci yayi da zaka yafe ma Rose ta dawo tare da mu. Kowa ya san amfaninta a cikin mu, bai kamata mu yi sakaci da ita ba ko a wannan lokacin ba. Gaba ɗaya fara'ar fuskar Jawad ta ɗauke, sai dai bai ce komai bai ta ya dawo wajen zaman sa ya sake zama. Maimakon ya taya zancen Ross da Hafiz ya ɗauko, sai ya ɗauko wani maganar daban ma. Sun san ba zai tanka ba don wannan salonsa ne idan baya buƙatar abu. Su ma duk sai suka ƙyale sa kawai akan za su ci gaba da lallaba shi har ita ma Ross ɗin ta dawo tare da su, su koma su biyar ɗin su tamkar yadda suka saba a baya. Shahuda tunda Jawad ya fice ta yi tsaye a wajen bata motsa ba, amma ta dasa ma takardun da ya bari manyan idanuwanta. A wannan yanayin Hajiya Humaira ta yi sallama ita da kanwar Shahuda ɗin mai suna Amila. Ko kusa bata ji motsinsu ba sai da Hajiya Humaira ta taba ta ne ta yi saurin juyowa a tsorace dan ta zata Jawad ne ya dawo. Ajiyar zuciya ta sauke tana fadawa jikin momanta ta fashe mata da kukan shagwaba. To mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.